Shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar Abdurrahman Tchiani ya naɗa sabbin ministocin ma'adanai da na makamashi a wani garambawul da ya yi. Tsohon ministan ma'adanai da na man fetur da makamashi Muhammadu Mustapha Barke Baƙo shi ne ministan man fetur a yanzu. Gwamnatin mulkin soji ta Nijar ta naɗa sabbin ministocin ma'adanai da na makamashi a wani garambawul da ta yi, inda ta raba ma'aikatar ma'adanai da man fetur da makamashi zuwa gida uku kamar yadda ta sanar a ranar Litinin. Tsohon ministan ma'adanai da man fetur da makamashi Muhammadu Mustapha Barke Baƙo shi ne ministan man fetur a yanzu, sai Farfesa Ahmadu Hau'u da aka naɗa sabon ministan makamashi da kuma Kanal Usman Abarshi a matsayin ministan ma'adanai, kamar yadda wata dokar ƙasa ta tsara da aka sanar a gidan talabijin na ƙasar, wacce bata bayyana dalilan yin garambawul ɗin ba. Duk ma'aikatun uku suna da matuƙar muhimmanci ga ƙasar ta Yammacin Afirka, inda jami'an soji ke mulkinta bayan kifar da gwamnatin dimokuraɗiyya a watan Yuli. Nijar dai na ɗaya daga cikin manyan ƙasashen da ke samar da ma'adanan uranium, wanda ake amfani da shi a faɗin duniya wajen samar da makamashin nukiliya. Kazalika ƙasar na fatan bunƙasa samar da man fetur ɗinta zuwa ganga 110,000 a duk rana daga kusan ganga 20,000 da take samarwa ta hanyar sabon bututu na Nijar zuwa Jamhuriyar Benin wanda aka ƙaddamar a bara. Mu dai fatan mu a nan shi ne Ubangiji Allah ya ida nufi ya kuma yi mata jagora wajen ƙaddamar da wannan man fetur da take haƙowa. Ubangiji Allah ya sa talakawa al'ummar ƙasar su mora su kuma amfana da arzikin ƙasarsu. Amin summa amin.